إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallacin albarka, Masjidil Mumtaz da ke na anguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Lahadi 29 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1441, wanda shine ya zo daidai da 19 ga watan 7 miladiya ta 2020. Majalisun mu na karatun littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Kuri. Mun ɗauko magana satin da ya wuce a kan abin da ya shafi yaƙin Uhudu da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara jin raɗe-raɗin cewa kafiran garin Makka suna so su kawo masa wani mummunan hari wadda suke so su zo su masa kamun kazar kuku. Domin yi bayani akan sojojin garin Makka sun shirya tsaf, sun tunkaro yanzu garin Madina gadan-gadan, kawai nausuwa suke yi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu tabbacin cewa za a kawo wannan harin ba, yana dai jin kishin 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 na cewa za a kawo hari, za a kawo hari. Za mu tashi da mali yake cewa jaishu Makka ta taharrak. Yanzu ga sojojin garin Makka, malam yana nuna maka kaman ga su nan a gaban ka sun taso daga garin Makka, an sa rana an taso an tunkaro garin Makka, garin Madina gadan gadan, ana so a zo a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya katas. Maliki cewa taharrakal jaishul makki, sojojin garin Makka sun yunkura sun taso ba da hadal idamu tam na Madina, bayan wannan cikakken shiri da suka yi suka tunkaro yanzu garin Madina. Sun gama shiri, cikakken shiri, sun gama shiryawa, cikakken shiryawa, sun taso yanzu ga dangane sun taho garin Madina, za su su Annabi sallallahu alaihi wasallam yar katas. Wa kanat taratul kadima, malaki dama kuma yanayi da daɗe da yake cikin zuciyarsu na abin da Annabi ya musu a filin Badar, da irin manyansu da ya kashe, da jimajimansu da ya kashe, da bayinsu da 'ya'yansu da ya kama a matsayin bayi, da sojojinsu da ya kama, da abubuwansu da ya tattara na ganima. Malaki cewa wal ghaizil kamil, da kuma zafin rai da suke ji ya riga ya cika musu zuciya gadan-gadan. Yash'ilul baghdau, malaki wannan yana kunna wutar kiyayya fil qulub, a cikin zukatansu. Yanzu kaga abubuwa ne suka taru suka musu yawa. Abu na fari shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara a kansu. Abu na biyu shine yanzu an sa sauran mutane sun rena su, wanda da suke jin tsoron su yanzu ne jin tsoron su. Abu na uku shine an kashe manya-manyan su. Abu na huɗu shine an kama 'ya'yansu a matsayin bayi. Abu na biyar, dukiyarsu da suka fito domin yin yaƙin, Annabi gaba ɗaya ya ta matsayin ganima. Suna da wannan haushin. Yanzu sai suka ga kuma ga wani abu na kasuwa inda suke ci suke sha, suna kasuwanci zuwa ƙasar Siriya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya datsa wannan hanyar ma. Da kaman kai ka ce manzo Allah yana so ya tattare su ne a garin Makka, yunwa ta kashe su. Dan abin da suka tara shi za su dinga ci, wanda za su kawo musu kaya Annabi ya tara hanyar, wanda za su je su siyo Annabi ya tara hanyar. Da aka yunwa ta kashe su waje guda. Wa yashku amma sawfa yaqau min qitalin murid. Da haka wannan haushin ga sun ga yanzu sun yi yawa, wannan sai yake ƙara musu irin yadda suke ganin za su yi suwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yaƙi mai tsananin ɗaci. Idan aka ce al-murid shine abu mai ɗacin gaske. Da haka suke ganin cewa yanzu fa idan mun je garin Madina, abu ya magana ta riga ta ƙare kawai. To daga nan malai ce sai al-istikhbarat an-nabawiyya takshifu harakatul adu. Yanzu labari ya fara isowa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda bayanan wannan makiyan suke tunkaro garin Madina.
Wa kana al-Abbas bin Abdul Muttalib. Al-Abbas babba ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine baban Abdullahi dan Abbas. Shine baban Fadl ibn Abbas. Da Abdullahi baban Annabi. Da Abbas baban su Abdullahi dan Abbas wannan. Da Abi Talib baban su Aliyu, gaba ɗayan su uban su ɗaya. Amma shi a lokacin bai musulunta ba. Abbas yuraqibu harakatu Quraysh, yana ta ƙoƙarin bin sawun duk motsin da Qurayshawa ke yi. Da yake babban mutum ne mai kima mai daraja, sai zama duk abin da ake kitsawa kunnen shi yana kai. Ya zama kamar CID. Idan aka yi abu kaza zai ji, abu kaza yana ji, shiri kaza ya ji, su waye sojojin, waye kwamandojin, duk ya riga ya sani. Wasu idadatul askariya da kuma tanadin soji da makamai da aka yi, duk Al-Abbas ya riga ya tattara a waje ɗaya ya sani. Falamma taharraka hadal jaysh, sai da ya bari wannan sojojin mayaƙan sojojin sun riga sun tashi, sun bar garin Makka, sun tinkari Madina kai tsaye. Ba asal Abbas risalatan musta'jila ila Nabi, sai ya ɗauki alƙalami da tawada da fata ya rubuta wasiƙar gaggawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yuniha jami tafasir jaysh. Abinda wasiƙar ta kunsa shine bayanai da ke tattare da sojojin gaba ɗaya. Ya ce, ya Rasulullahi, ga su sojojin sun taso, adadinsu 3,000, mayakansu suwane suwane suwane, kumandoji suwane suwane suwane, akwai makamai kaza, akwai raƙuma kaza, akwai dawakai kaza, akwai abinci kaza. Duk abin da sojojin suka kunsa sai da Abbas ya gaya manzon Allah kakaf. A lokacin da kuma bai musulunta ba, amma akwai wata dangantaka ta jini tsakaninsa da manzon Allah, annabi ɗansa ne. Da haka bai kamata ya bari a je a wa ɗansa irin wannan aikin ba. Wa asra rasul al-Abbas bi iblagh risala. Dan aikin da Abbas ya ɗauka sai ba shi kwangila, ya ce ina so wannan saƙon kafin a ce sojojin nan sun yi rabin tafiya, ina so wasiƙan ta ji hannun Muhammad. Kada ka yadda ka tsaya kai sakaci. Idan ka hau dokin da ya fi kowane doki gudu, kada ka tsaya hutawa, kada ka tsaya cin abinci, kada ka tsaya shan ruwa, kar ka tsaya ko ina sai ka je garin Madina. Kar ka manta fa a lokacin ba ana magana nan da aunar da ba ne, ba ana maganar mota ba ne, ana maganar kilomita 560 ne aka ba wa mahayin doki zai cimma a kwana 3. Waje da fisayir, waje da fisayir. Ya ce sannan idan za ka yi tafiyar ka sa himma, ka sa ƙoƙari, ka ƙure duk wani gudunka. Hatta innahu qata'a tariq baina Makkah wal Madina, malai ya cimma tazarar da ke tsakanin Makka da Madina, allati tablughu masafatiha ila nahwi 500 kilomita, wadda tsakanin Makka da Madina ya kai kilomita 500. Amma fi thalathati ayyamin, tsakanin kwana 3 ya cimma wannan tazara. A doki ba, kaga kenan wannan mutum ba ƙaramin tafiya yi ba. Ya kai daga nan zuwa Kano, amma kwana 3 ya je. Da haka ya ja mar kunne saurayi gaggawa. Wa sallama risalati lan nabi huwa fi masjid Quba. An yi sa'a ya shigo garin Madina, dama zaka shigo garin Madina galibi ana shigowa ne ta ɓangaren Quba. Wanda kaga lokacin da mijin Zainab Abul As bin Rabi ya ɗauko ta, ita ma ya kawo ta bakin masallacin Quba ne. Yace kin ganin in kika ba hanyar nan zai kai ki har inda babanki yake. Da in dai ka shigo garin Madina ta ɓangaren Makka za ka tarar da masallacin Quba ne, sannan ka shiga cikin gari. Da haka ya zo zai shiga gari sai ya sa'a ma annabi yana masallacin Quba. Kuma wato wata hikimar Allah maɗaukin sarki ne Allah ya sa manzon Allah ya zo Quba saboda a tare wata barna. Idan da a ce wannan abin da aka kintso na Uhudu, annabi yana cikin garin Madina aka ba manzon Allah wasiƙar a cikin masallacin shi na Madina tsakiyar gari, sahabbai suka ji tsoratar da za su yi an riga an ci su a yaki. To amma sai Allah ya cire manzon Allah daga cikin garin ya je Quba, a can aka ba shi wasiƙar, da aka babu ɗan Madina a wajen. Da aka qara risalata ala nabi Ubay bin Ka'ab. Da aka ba manzon Allah wasiƙa, manzon Allah bai iya rubutu ba, a rasulan nabiyul ummi bai iya rubutu bai iya karatu ba. Sai ba Ubay bin Ka'ab, sai ya Ubay, karanta mu wannan wasiƙa. Da Ya karanta, manzo Allah ya ce Al-Abbas ya rubuto wasiƙa ne cewa sojojin garin Makka jama'a su sun kai mutum kusan 3,000, masu silke, masu kafa dubu kaza, mahaya doki dubu kaza, masu makamai guda kaza, abinci kaza, an ɗebo su wane, an ɗebo su wane, an yi shiri kaza, duk ya gama karantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wasiƙar, fa amara bil kitman. Annabi ya ce shine abin da yake ciki, ya ce to kai tsit. Ko kai ne me zaka ce? Kai shiru mana. Annabi ya ce ka karanta? Eh. Ya ce kar in ji ta bakin kowa. To wannan bayanin kar in ji shi a bakin kowa, dan duk wanda ya ji wannan bayanin zai tsorata. Kar in ji shi a bakin kowa, ka ja bakin kai shiru. Wa ada musri'an ila Madina. Manzala sai ya ce wa mutanen Quba, to za mu koma, za mu koma gida. Sauri manzala sai garin Madina. Wata badala ra'ayi wanda kar ku manta ba,
No.
tawagar sojojin sun taso, sannan Abbas ya ba da wasiƙa aka kawo. Kun ga yanzu dai halin da ake ciki, wannan tawagar su ma sun in dai har a kwana 3 ya iso, su ma kenan sun kusa isowa.
Mm.
Manzala sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Madina, wata ba da ra'ayi ma a qadatul muhajirin ansar. Ka duba hikima irin ta annabi. Manzala yana zuwa sai ya ce a nemo masa wane da wane da wane da wane, wa'annan su komandojin mutanen garin Madina ne wanda aka yi hijira aka zo da su garin Madina.
No.
Komandojin mutanen garin Makka da aka yi hijira aka zo da su garin Madina. An nemo su, manzala ya ce a je a nemo wane da wane da wane. Su kuma wannan komandojin mutanen garin Madina da manzala ya same su a garin su ne. Annabi sai ya ce to ba kowa, eh ba sai mu ya mu. Manzala sai ya ce musu to kun ji, kun ji, kun ji abin da yake faruwa, ga wasiƙan nan, mutanen garin Makka sun taso, su wane su wane. Annabi ya karanta musu abin kakaf. Ya kuke ga za a yi? Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
No.
Ka san lokacin da kai ka tsorata, hikimar kamar toshewa take.
No.
Da haka duk abin da aka faɗa wani sai na ganin ba za ta fitar da mu ba. Da haka sai aka dinga tattaunawa, aka dinga tattaunawa. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to yanzu abin da ya kamata mu yi shine mu fara tanadi, tsakanin kwana ɗaya biyu za su zo. Yanzu daga nan shine istidadatul muslimin tawari. Musulmai sun fara shiryawa, sun fara kintsawa domin tunkaran wannan bala'in da ya afko musu. Ai bala'i ne. Wa zalat al-madinatu fi halati istinfar amin. Ma da garin Madina sai bata gushe ba tana cikin ƙoƙarin tattara sojoji domin tunkaran abokanan gaba. Idan aka ce istinfar shine istida da'watul jiyush li muwajahatil adu.
No.
A yi ƙoƙarin haɗa sojoji a iya gaya musu abin da za su tinkara na abokanan gabansu. To Madina sai zama kullum tun daga lokacin da manzo Allah ya karanta wannan wasiƙar sai ake ta a nemo wani, a nemo wani, makami kaza, a nemo kaza, a yi tsari kaza, su wane su wane a kira su, me za su iya faɗa akan ya ya kamata gaban ya zama, su waye a defense, su waye a gaba, su waye kaza. Ana ta ƙoƙarin haɗa sojoji da yadda za a tinkari yaƙin. Saboda kaga duk yaƙin da ya zama yana da girma irin wannan dole tsorata ka.
No.
Da haka aka zauna la yufariqu rijalu hasila. In dai kai namiji ne a garin Madina, to daga lokacin da manzo Allah ya yi shelan cewa ga abin da yake faruwa, annabi sai ba da dokar kada kowa a gan shi babu makami. Duk inda zaka je in dai kai namiji ne to da makamanka, takwabinka ne, addarka ne, barandaminka ne, kibiyarka ne, mashinka ne, kowa duk kawai garin Madina ya zama busy busy kawai, kowa da makaminsa.
No.
Ana ta surveillance, ana ta surveillance, ana ta kula da gari saboda ba a san ta ina za su shigo ba. Ka san idan mutum ya tsorata, dan abin da yake ganin shi ƙarami sai zama masa babba. Gidanka idan kana ganin shi ƙarami, in ka tsorata wallahi sai in ana wani ya mutsun ka tsorata, ka fita ka je bayan gida sai kana ganin bayan gidan kamar ya kai daga nan zuwa bakin titi. Wallahi haka ne, in ka riga ka tsorata to sai ka ba za ka iya komai ba.
No.
Wa hum hatta wa hum fi salati, kai ko sallah ake kowa da makamansa a jikinsa. Istidadin da tsawari sun yi haka ne saboda tanadin abin da zai ya tinkaro su na wannan masifar.
No.
Wa qamat mufrizatun min al-ansar. Malaka daga nan sai aka samu wata jama'a, mufriza su ne jama'ar mayaka. Aka samu wasu jama'a cikin mutanen garin Madina, fihim Sa'ad ibn Mu'az. A cikin su akwai Sa'ad ibn Mu'az wa Usaid ibn Hudayr da Usaid ibn Hudayr wa Sa'ad ibn Ubada da Sa'ad ibn Ubada.
No.
Wayannan gwaraza guda uku Garin Madina an tabbatar da ba wanda ya kai su mazantaka.
No.
Aikinsu shine bi hirasati rasulillah, kawai suna gadin annabi ne. Suka ce ya manzala, duk inda zaka je ba za mu taɓa barin ka ba saboda kai ne target ɗin. Ai so ake a fulla kan maciji ba.
No.
Suna ga idan sun kashe annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ma ya huta. Sahabban ma shikenan za su watse, kowa ya kama gabansa, su ma mutanen garin Makka shikenan sun samu abin da suke so. Da haka annabi ne main target ɗin. Daga nan sai wayannan mutane suka ce ya Rasulullah, mun ba da jininmu da rayuwarmu za mu ke gadin ka. Annabi yana cikin gida, suna ƙofar gida, wani na gaba, wani na ta baya, ta kowane gefen gidan manzo Allah an samu masa tsaro. In annabi ya fito masallaci, wasu suna gaba, wasu suna bayan shi. Annabi ko ina zai je, ta ko ina ana gadin sa, dole a masa haka. Fakanu yabituna ala babihi wa alaihim sila. A ƙofar gidan manzo Allah suke kwana ido biyu ba bacci, ta gaban su duk da makamai. Haka a nan za su kwana, a nan za su wuni, manzo Allah ya samu tsaro.
No.
Wa qamat ala madakhil madinati wa anqadiha mufrizatin tahrisuha. Daga nan sai aka ce to kuma a bakin gari, garin Madina, Allah ya wa garin Madina wani tsari.
No.
Hanyar shiga garin hanya ce ƙwaya ɗaya.
No.
Mun gane?
No.
Shi yasa lokacin da za a yi yaƙin Ahzab gwaralo za mu ji shi a gaba.
No.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka riga suka tsorata, sai Salman al-Farisi ya ce ya Rasulullah, mu idan irin wannan yaƙin ya tunkaro mu wanda ya fi ƙarfin mu, abin da muke yi shine za mu tone garin mu gaba ɗaya da rami. To amma nan garin Allah ya sa ma garin da sauƙi. Bayan garin Madina gaba ɗaya dutse ne, ba ta inda za a shigo garin ta baya, saboda dutse ya riga ya rufe garin ta baya, ya wa garin kariya.
No.
Hanyar shigowar guda ta nan za ka shigo, ta nan za ka fita. Shi ne Allah ya ce idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajira wa tazunnuna billahi zununa.
No.
Da aka tone garin sai zan ba hanyar shigowa. To abin da suka yi shine wayannan sai aka ce su je bakin gari su tsaya, su rufe bakin garin kakkaf, ba mai shiga ba mai fita. Tsoratar da aka yi zai wasu gudu, haka ne? Wani kuma wadda za a yi tsammanin ya zo siyan abu ne ko ya zo yin wani uzuri, amma sai zama leƙen asiri ashe zai zo yi, sai aka yi closing garin Madina, ba shiga ba fita. Don haka kaufan min an ya kudu ala gurra, gudun haka shine kada a zo a yi musu wani attack ɗin ba zata. Kaga su wayannan wanda suke bakin ƙofa daga sun ga tawagar sun tinkaro, to za su yi alamin mutane cikin gari cewa ga su nan sun taho, a shirya, sai a san me za a yi. Kafin kuma a ce an gama da wayannan na bakin gari, na cikin gari sun riga sun shirya, ko za su kawo reinforcement, za su kawo agaji.
No.
Wa qamat dawriyat min almuslimin. Daga nan sai aka fara aikin soji a cikin musulmai. Yan kaza suna kaza, yan kaza suna kaza, yan kaza suna kaza, aka fara samun aikin soja tsakanin musulmai. Wannan suna shirin su na kaza, wannan ɓangare kaza su ne za su kula da kaza, wannan ɓangare kaza, kowanne yana aikin sa. Liktishafi taharrukatul adu, saboda a samu asalin picture abokanan gabar, ta ina za su bullo, sannan ta ina za a fara yaƙin. Kowa yanzu ya taking position, mun gane Hausa? Kowanne ya ɗau mataki, ya tsaya inda ya kamata ya tsaya da kuma irin yadda za a tunkari yaƙin. Da jawwala haula turuqi, suna ta kai kawo tsakanin hanyoyi da su za su baka damar shiga cikin garin Madina. Da haka ana ta sintiri, ana ta sintiri a wannan hanyar. Allati yahtamil an yaslukuha al-mushrikun, wanda ana tsammanin ta nan mushrikai za su samu damar shigowa garin. Dama na faɗa muku hanya ɗaya ce garin Madina.
No.
Lil al muslimin, domin su afko musulmai. To hanyar sai aka samu sojoji suna ta sintiri, an rufe hanyar. Bayan an rufe, akwai wanda su suna nan sun tsatsaya a bakin hanya, akwai kuma wanda suke kai kawo, akwai wanda suke kai kawo. Mun fahimta?
No.
Daga nan malam sai ya ce aljeshil makki ila aswaril Madina. Masifa ta ƙara girma.
No.
Sojojin garin Makka yanzu sun zo bakin ganuwar garin Madina.
No.
An fara jiyo motsin ƙasa saboda yawansu, an fara jiyo kururuwarsu, an fara jiyo ƙaransu da kurarunsu da waye, an fara jiyowa. Yanzu ga su nan sun zo bakin ganuwar garin Madina.
No.
Wata ba a jeshi Makka ta sai ruhu ala tariq. Mala ya ce sojojin garin Makka suka ci gaba da nausawa, suna nausawa, sun tinkari garin Madina ta hanyar algarbiya, hanyar yammaci.
A ra'isiyatul mu'tada, wadda wani ce babbar hanya da dama dukkan wani matafiyi nan ya saba biyowa. Kaga abin da suke nuna musulmai shine wannan zuwa ba maganar tsoro a ciki. Ba za mu zo ta baya ba, ba za mu zo ta ɓarauniyar hanya ba, hanyar da nan ne mashigar gari, babbar hanya ta nan suka zo. Walamma wasala ila abwa'i, lokacin da suka zo wajen da ake cewa abuwa, wannan tab da Madina yake. Iqtarahat Hindu bint Utba zawj Abi Sufyan bi nafshi qabr umm Rasulillah. Hindu bint Utba, matar Abu Sufyan ne, lokacin duka ba su musulunta ba. Sai ta ce sai ta kawai ta tsindima wajen tone kabarin mamar Annabi. Mamar Annabi a yar Madina ce, abuwa ta rasu, mun karanta a baya can, al'abuwa ta rasu. Da haka kowa ya san kabarin mamar Annabi an ɗan kewaye shaka. Ta ce ba ɗan wannan matan ne ya ja mana da abin da ya ja mana ba, bari in tone kabarin ta man cire ta waje. To me ita yi? Wala taziru waziratun wizra ukhra wa laysa insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Da haka sai ta fara tone kabarin, za ta ciro mamar Annabi waje. Bida anna qadatul jaysh rafadu hadha talab. To amma su kwamandojin kafiran garin Makka da suka ta fara nan tone tone suka ce me zaki? Ta ce fito da wannan mata zan yi waje. Aka ce a ba bai dace ba, ita bata mana laifi ba, ɗanta ne mana laifi, ita kuma ta riga ta mutu, wani yaƙi za mu yi ita? In kin cire ta kuma me aka yi? Babu, ku ƙyale ta. Wa hazzaru min al-awaqib al-wakhimati allati tulhiquhum law fatahu hadha al-bab. Suka yi fara tunanin cewa in muka buɗe ƙofar irin wannan tone-tonen kabarurrukan, abin da zai zo a ƙarshe ba zai mana kyau ba, ba zai mana kyau ba. Kai, duk arnancin arne ba ya san abin, ya san daidai ba. Allah, duk arnancin arne ba wala ya san daidai, kawai kin yin daidai yake, amma ya san daidai. Kun san da za ku san daidai? Lokacin da za a sake ginin ɗakin Ka'aba, wanda asali Annabi Ibrahim ya gina shi kan wasu asas, to sai zama ruwan sama da iska da waye ya zaizai da ɗakin. Sai aka ce kamata yi a sake renovating, a sake gina ɗakin. Za a ɗauko shi tun daga asas, tun daga foundation na Annabi Ibrahim. Aka tone, aka tone, har sai da aka samo duwatsu da Annabi Ibrahim ya blending, ya ajiye a ƙasa, sannan ya fara aza asasin ɗakin. Ai yanzu na BBC, yawa BBC. To wannan duwatsun manya-manya da Annabi Ibrahim ya shimfiɗa, yadda aka tarar da su, sai suka ba da doka, suka ce duk karuwa ba ma buƙatar taimakonta. Ka ji kafin garin Makka ke cewa ba ya buƙatar taimakon karuwa. Duk boka ba mu buƙatar taimakon shi. Duk ɗan caca ba mu buƙatar kuɗinsa. Duk mai harkar riba ba ma buƙatar kuɗin, saboda kuɗin su wai khabis ne da tini. Kun gane sannan? Annabi da ya zo ya hana caca, ya hana tsafi, ya hana zina, ya hana riba, kuma sai aka yaƙe shi. Mu gane wasar ba? Ba cinya ba? Kafan baya mana. Su sun ce dama kabis ne ba sa so, ba za a sa ɗakin Allah ba dan wannan da tini. Annabi da ya zo kuma wannan abin yake hanawa, kuma sai aka ce ya zo da sabon addini. Kun gane wasar? To shi yasa abu mara kyau din sun sani, kawai suna yi da gangan ne. Mawasalar jaishi Makka da suka hana ta, suka ce shiga gaba mu tafi. Sojojin garin Makka suka ci gaba da nausawa, tafiya ake, tafiya ake, hatta ya kasara min Madina, har sai da suka zo jab da garin Madina, jab da garin Madina. Fasalaka wadi Aqiq, suka shiga wani kwari da ake ce mishi kwarin Aqiq, wanda wannan hanya ce za ka tafi garin Madina, sai ka shiga wannan kwarin. Suka shiga wadi Aqiq. Musulmai suna ta ƙara tsorata dan saboda suna jin motsin tafiyar su da ƙaran su da kukan dawakan su da waye. Sun man harafa minhu ila zawatil yamin. Daga suka shiga wadi Aqiq suka ƙure shi, sai suka ɗauki hanyar hannun dama hatta nazala qariban bi jabal Uhud, sai da suka je kusa da dutsen Uhudu, a nan sai suka yada zango. Kusa ma nan yada zangon musulmai su ji labarin su ƙara tsorata. Fi makani yuqalu lahu Hunain Anin, a wani waje da ake ce mishi Ainain, wani waje ne farfajiya haka ana ce mishi Ainain. Fi batni sabqati, wanda wannan wajen yana tsakiyan wani waje da ake mishi Sabqa, min qanatin, wanda yana jikin qanat, ala shafiril wadi, shi wannan yana gabar wadin Aqiq ne.
Wato idan ka shiga Wadi al-Aqiq in za ka fita shi ne za ka tarar da wannan wajen. Mun gane sannan ka shiga kwarin za ka ƙara hawa tudu ai ka fita ba, to wannan wajen a nan suka yada zango. Wannan wajen kuma jikin Uhudu ne, Uhudu kuma da ka bar Uhudu Madina za ka shiga.
Na'am.
Allazi ya kawo shimalin Madina, wanda wannan yana hannun hagun garin Madina. Kawai daga ka fita a wannan kwarin ka wuce dutsen Uhudu ka yi hagu, kawai za ka garin Madina.
Na'am.
Misali yanzu da muke zo shigo garin nan ba akwai kwarin Auno ba, daga ya wuce kwarin Auno kaga lokacin da kake Auno ba za ka hango manya-manyan irin gine-ginen Maiduguri da su wani ma antena su ma ba za ka hango ba.
Na'am.
Za ce daga min, amma ana yin kwarin sai ka hango abubuwan gari ba su jinki da su waye. To daga kayi ka fita a kwarin kayi hagun Uhudu kawai garin Madina ne a gaban ka.
Na'am.
Kawai za ka hango gidajen garin Madina da hayakinsu na girki da kukan dabbobinsu kawai za ka fara ji.
Na'am.
Malik ke cewa alladhi yaqau shimali Madinati bi jambi Uhud, wanda wannan yana hannun hagun garin Madina ta gefen Uhud, shine abin da kwatanta yanzu. Fa askara hunaka yawmal jum'ati, sojojin sai suka yi sansani. Kun san sansani ba? Kam suka yi sansani ranar Juma'a, sun wuni Juma'a a wajen as-sadis min shahri Shawwal, wanda wannan ya daidai da 6 ga watan Shawwal sanat salasi min hijira, shekara ta 3 bayan hijiran ma'aiki.
Na'am. Na'am.
Gaskiya da zango za a tsaya a nan a kikintsa, a ɗan huta, a shirya, a sa makamai, a sa sirke, a yi waye, a ci abinci, a sha ruwa, a huta, sai a yi shirin yaƙi.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari. Almajlis istishari da aka kuɗa difa. Allah sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira majalisa ta tattaunawa ta shawara. Kuga manzo Allah sai malik sai bai ce li akzi ghazwa ba, sai li akzi khutbati difa. Annabi abin da ya nema a yi shine self defense. Dan yaƙin ba yaƙin da za su iya ba ne. Ya za a yi yanzu kawai mu tare ne yaki, amma maganar mu je mu din bata mata su ba.
Na'am.
Burin mu shine mu kare kanmu kawai shine abin da annabi ya nema a yi kenan, mu kare kanmu. Wa nuqilat istikhbaratul Madinati akhbar jaysh Makka, sai zama labarurrukan sojojin garin Makka yana ta zuwa garin Madina. Yau a ce wannan, gobe a ce wannan, jibi a ce wannan. Kuma a wani lokacin kaga ko abin da ba abin tsoro ma sai baka tsoro, saboda an riga an tsorata ai.
Na'am. Na'am.
Kabaran ba da kabari, yau labarin yanzu ya zo, na yanzu daban, na anjima daban, na anjima daban. Wuni aka ana ka annabi labari, ya Rasulullahi ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Allah karfa mana asiri. Babu wanda ya fita a garin, babu wanda ya shigo. Eh yau suka ce irin na mu a garin na mun san wannan. Ba wanda ya fita, ba wanda ya shigo, amma bayanai suna ta zuwa in series kawai. Wannan ya ce annabi kaza, wannan ya ce annabi kaza, wannan ya ce annabi kaza. Garin Madina gaba ɗaya riga ya ruɗe kawai, mata sun ruɗe, yara sun ruɗe, maza an rikice, sojoji kowa ya taking position. Daga nan malaka ce hatta al-khabar al-akhir an askari, har sai labarin ƙarshe ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga inda manzala shi kuma yake zaune shi da sojoji ana ta tsare tsare. Wa hina izin aqala Rasulullahi majlis istishari al-askari al-ala. Daga lokacin da manzala ya ji wani labari sai ya ce to shikenan, daga wannan labarin bana son sake jin komai. Manzala ya ce gaba ɗaya kowa ya watsi, kowa ya watsi. Manzala sai a nan ya haɗa wani majalisi na tattaunawa na soji na ƙorewa, wanda daga shi an gama kawai yaƙi za a fita. Manzala sai ce da wane da wane da wane da wane da wane kawai ku nake so ku zauna, kowa ya tafi, kowa ya koma bakin aikinsa. Tabayana fihi ra'ayi ikhtiyar mawqif. A nan aka dinga kai kawo wajen ra'ayi domin a samu matsayar da za a cimma. To kuma ka san a lokacin samun matsaya yana da wahala ne.
Na'am.
Abu ne da ya shafi rayuwa, ya shafi mutuwa, ya shafi rai. Duk abin da wani ya faɗa sai wani yake ganin ba haka ba ne.
Na'am.
Har za a zo abin da daidai ne ma sai a wuce ba kula ba. Wani zai ɗauko magana ma sai kasa isarwa.
Na'am.
Haka wanne ya faɗa, wanne ya faɗa, a warware, wanne ya faɗa. To za a tattauna har lokaci ya ƙure.
Na'am.
Daga ƙarshe wa akhbarahum an ru'ya, daga ƙarshe wanne ya faɗa, annabi dai sai ya ga kai an gagara cimma matsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to kowa ya yi shi. Ru'yal anbiya'i wahayi.
Duk wahayin annabawa, duk mafarkin annabawa wahayi ne. Manzo Allah ya ce yanzu bana buƙatar shawarar kowa ma, kowa ma ya riƙe abinsa a zuciyarsa kawai. Daga nan manzo Allah sai ya ce na yi wani mafarki. Mafarkin da na yi shine inni qad ra'aytu wallahi khairan. Annabi ce na rantsi wallahi na ga wani abu na alkhairi a mafarki. Ra'aytu baqaran yuzbahu. Manzo Allah ya ce na ga wata sha wani sa an kwantar da shi ana yanka shi. Manzo Allah ya ce na ga wannan a mafarki na. Na ga wani sa an kwantar da shi ana ta yanka shi, ana ta yanka shi, ana ta yanka shi. Wa ra'aytu fi zubabu sayfi sulman. Manzo Allah ya ce kuma a jikin takwabi na da na yaƙin da shi a mafarki na ga wajen kaifin ya bantare. Annabi ce na ga wannan ma. Wa ra'aytu anni adkhaltu yadi fi diqi hasina. Manzo Allah ya ce na ga kuma na shigar da hannuna a cikin wani kurman silke. Kun kula? Akwai kurman silke, akwai silken da ba kurma ba. Silken da aka yi shi da kaca, kamar kaca kaca haka aka jera aka yi silken, wannan ba kurma ba ne. Akwai silken da kuma za ka ga gaba ɗayansa ƙarfe ne gabansa, ƙarfe ne bayansa. Annabi ce na ga na shigar da na cikin kurman silke. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, me ka fassara wannan mafarkin? Saboda ka fi kowa iya sanin fassarar mafarki. Wa ta'awwala baqara bi nafar min ashabi yaqtulun. Annabi ce wannan saniyar da na ga ana ta yanka ta, ya ce wasu sahabbai na ne duk za a kashe su. Annabi ya gaya musu, ya ce sahabbai na ne wannan yankan da na ga ana ta yankawa din, to sahabbai na ake ta kashewa. Na sani za a yanka wasu, za a kashe wasu. Wa ta'awwala sulmatu fi sayfi bi rajulin yusabu min ahli baitihi. A jikin takwabi na wajen kaifin na ga wani waje ya bantare. Manzo Allah ya ce akwai wani cikin dangina na kusa kusa a wannan yaƙin za a kashe shi, shine Hamza. Za mu ji kisan Hamza. Kai, manzo Allah ya ji zafin mutuwan nan. Lokacin da Wahshi shi ya kashe Hamza, za mu ji yadda aka yi kuɗa qatl Hamza, yadda Wahshi ya kashe Hamza. Lokacin da aka kashe Hamza, da Wahshi ya zo zai musulunta, manzo Allah ya ce na karɓi musuluncinka, kuma musuluncinka ya inganta, amma dan girman Allah ka bar gabana, ba na ƙaunar ganin ka, saboda in na ganka ina tuno barnar da kamun na kashe Hamza. Wannan ba ku manta ba, Hamza fa shi ya sama musulmai yanci ba. Musulmai suna bauta a gidan Walid Arqam ibn Arqam, gidan Arqam ibn Arqam. Hamza nan da ya zo ya samu an yi wa manzon Allah wannan cin mutuncin na daura masa kashin dabba, ya dawo daga farauta da kibiyarsa. Ya ce wai dan nawa aka wa wannan abu? Lokacin Hamza ma fa arnan ne. Dan na aka wannan abu suka ce musu ya samu mushrikai sun sa manzon Allah gaba, sai dariya suke mai. Sai ya ɗauki kwarinsa ya buga wa wannan, ya kwala wa wannan cikin mushrikan da suke dariya. Suka ce Hamza ka haukace ne? Ya ce ba haukace, ina rama ɗana ne. Sai ya ce kai, ƙarshe ma na musulunta. Ya je ya samu sa annabi da sallar isha'i a gidan Al'arqam. Ya ce me kuke a nan? Suka ce a nan muke sallah ai. Ya ce a wai addinin ba addinin gaskiya ba ne? Suka ce addinin gaskiya ne. Ya ce me abun ɓoye ɓoye, me abun tsoro? Da Allah mu tafi cikin harami kawai, ku je ku yi sallah ina bayan ku. Idan mutum ya cika uwar shi ta haife shi da jini, ya zo ya taba ku ya gani. Wallahi Hamza shi kadai ya samu waje ba sallah, su sa annabi suna sallah, ba wanda ya zo ya zage su.
Mazaje.
Ba ma ina. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam dole ya ji zafin mutuwar Hamza. Wa ta'awwala diru bil Madina, manzo Allah ya ce wannan silken, kurman silken da na gani hanna ya shiga, shine garin Madina za su shigo ta. Summa qaddama ra'ayu ila sahabati, manzo Allah sai ya ce to ni da ra'ayina zuwa ga sahabbaina shine, annabi ya ce ga ra'ayina, shawara ta, Allah ya kuruju min al-madinati wa an yatahassanu biha. Manzo Allah ya ce wannan yaƙin ba za mu iya mu je mu yi ƙirji da ƙirji ba, za mu iya ba. Makamansu ya fi namu, ƙarfin sojinsu ya fi namu, gwadayensu sun fi namu, dawakansu nasu sun fi namu yawa. Duk wanda yake kan doki, kai kana ƙasa, ta ina za ka yaƙe shi? Kun gana sanan? Dole zai nasara a kanka. Shirinsu kaza kaza kaza, annabi ce ba za mu iya ba. Abinda za mu yi shine kar mu fita a garinmu. Garin Madina tana an yi gaban, an mata ganuwa, tunda ƙofa a kulle ne, mutum tsawon katangar ba zai iya haurowa ba. Waye taɓa kallon katangar Mexico ɗin nan wanda ake rikici da Amurka kai? Ka taɓa kallon ta? Ka taɓa kallon a kai dole ka gani mana. Ba wani taɓa.
Ka nawa? Irin wannan abun ka auna a zamanin da a ce an yi tsayin katangar da in wani zai hau kan wani hau kan wani bai isa ya kure ta ba. Kuma ta cikinta an tona rami, ta wajenta an tona rami. Annabi sai yake cewa abin da za mu yi shine mu zauna a cikin garinmu. Ƙofar garinmu a kulle, akwai sojoji a bakin ƙofa, ba ta yadda za su iya ɓalla ƙofar mu su shigo. Ba za su iya haurowa ba, mu zauna a cikin gida kawai mu zauna. Mu ta roƙon Allah mu ga abin da Allah zai yi. Manzo Allah ya ce mu zauna kar mu fita. Fa ina qama al-mushrikuna bi mu'askarihim, annabi ya ce idan wannan mushrikan suka zauna a inda suka yi sansani, aqamu bi sharri muqami. Manzo Allah ya ce za su zauna a waje mafi sharri wa bi ghairi jadwan, kuma ba tare da sun ci nasara ma abin da suka zo yi ba. Yau da gobe abincin su zai kare, haka ne? Yunwa za ta galabaitar da su. Za su ga daga ƙarshe dai tunda sun zo ba su yi nasara ba su koma gida. Abin da ya kamata mu yi kenan. Kaga shawarar manzo Allah ba ta yi ba? Tunda abin ai faɗin da ya fi ƙarfin ka sai ka maida shi wasa ko? Yau wato ai shi ne. Wa in dakal madinata qatalahum al-mushrikuna ala afwahi azikka. Manzo Allah ya ce idan muka yi haka sai mu zo bakin ƙofar ganuwar sai mu taru. Kun gane wajen nan? Manzo Allah ya ce idan suka so su shigo garin da ƙarfin tsiya, ƙofar da kuma ƙofar da ake kwata kwata ba ta wuce kafa 10 kafa 15 ba. In suka so su shigo, mu kuma muna bakin ƙofa, za mu yaƙe su shine afwahin a wani ɗan kwararo a zikka mai kunci, shine sai a yi yaƙin a bakin ƙofa. Kun gane kimar? In za su shigo sai mu zo a yi yaƙin a bakin ƙofa, ba yawansu ba za su iya shigo mana a lokaci ɗaya ba. Da haka sai a yi yaƙin a wannan ɗan tsugukun bakin ƙofar, a kashe na kashewa, wanda Allah ya zai mutu ya mutu a wajen, amma dai ba su isa su ƙarar da mu duka har su shigo gari ba, har a gama yaƙin haka sakura su hakura su koma. Kaga dabarar annabi ai ta yi. Amma wan nisa'u min fawqil buyut, manzo Allah ya ce su kuma matan mu sai mu ɗaura su a saman gidaje. A da ana yin gidajen upstairs ai na ƙasa ai. Har yanzu akwai wata da za ga gidan bene na ƙasa na ni ma na taɓa ganin wani gidan bene amma na ƙasa. Eh. Wa kana hadha huwa ra'ayi. Annabi ya ce ni ina ga wannan shine abin da ya kamata mu yi. Bai kamata a saba annabin ya faɗi magana. Ko? Allah ya ce bai dace ga mumini ko mumina idza qada Allahu wa rasuluhu an amra an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi. Annabi ya hukunta da sai a tsaya a nan, amma wa wafaqahu ala hadha ra'yi Abdullah ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai. Abdullah ibn Ubay ibn Salul sai ya tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan shine ra'ayin, haka ya kamata a yi, wannan shine ra'ayin da ya kamata a bi, kar a tsallake wannan ra'ayin. Rasul munafiqin, shi da ma shugaban munafikai ne. Wa kana qad hadara al-majlis bi sifati ahadi zu'ama al-Khazraj, ya zo wajen tattauna da manzon Allah ne a matsayin shi na shugaban kabilar Khazraj. Ya zo ya ce annabi a tattauna da ni. Wa yabdu anna muwafaqati li hadha ar-ra'yi lam takun li ajli anna hadha huwa al-mawqif as-sahih. Malai ce ba wai ya bi manzon Allah wai akan wai wannan ra'ayin shine daidai 100% ba wai ya bi manzon Allah kan wannan ba ne. Ko da yanzu wannan daidai ne shine abin da har ga Allah zai fitar da musulmai, shi yanzu ba wai ya yarda saboda wai wannan ra'ayin daidai ba ne fa. Amma min haisu wujhatu al-askar, wai ta yanda shine abin da ya kamata sojojin su ya su yaƙin, ba wai ya zaɓi wannan ra'ayin saboda wai kasantuwar wannan daidai ba ne. Bal liyatamakkana min tabawun an qitali duna an ya'lam bi zalika ahadun. Ya yi haka ne saboda ya guje wa filin yaƙin ba tare da kowa ya sani ba. A to dan Allah idan za a yi yaki a bakin gate, waye zai gane nan ko baya nan? Kaga wanda zai gane. An zo bakin gate ana yaki, za a tsaya a kula cewa wani nan wani baya nan, ai kaga babu wani damar. Amma idan aka ce an shiga farfajiya ne, za a iya cewa a ba mu ga wani ba fa, ina wani? To shi ya so dama a zo a yi yaƙin a ɗan bakin ƙofa saboda ya gudu gida ba zai yaƙin ba. Eh, shi dama dabara sa kenan. Wa sha Allahu an yaftadhiha huwa wa ashabahu, to amma sai dai Allah ya so ya kunyata su da shi da tawagarsa na munafikai. Allah ya so ya kunyata su li awwali maratin, a farkon kunyata su da Allah bai taɓa tuna musu asiri, amma wani lokacin Allah sai so tuna musu asiri amama muslimin, a idan musulmai, wa yankashifu anhum al-ghita, Allah masarki ya yayi Mayafin da alladhi kana kufruhum wa nifaquhum yumaffin wara'ahum, wadda kafircinsu da munafurcinsu sun ɓuya ne ƙarƙashin a bayan wannan ɗan shingen. Suka ɓuya suna munafurtar musulmai, suna kafircewa Allah, sun ɓuya a baya ba wanda ya sani. To amma sai Allah ya so a wannan lokacin Allah ya tona musu asiri. Wa yata'arafu al-muslimai fi ahraj sa'atihim. Sannan kuma musulmai a lokaci mafi tsanani da suka samu kansu su gane ala tilkal afa'i, su gane wannan maci ya kace alafa'i shine kumurci. Su gane wannan kumurcin allati kana taharraku ta malabisuhum wa akmamihim, wanda kumurcin yana ta musu barna ƙarƙashin tufafansu da kuma ƙarƙashin hannun rigunansu. Faqad badara jama'atu min fudala'i sahaba. Malai kai tsaye an samu wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi gaba-gaba mimman Fathul khuruj yawm Badr wa min ghairihi, wanda dama an je Badr, Badr ba su samu zuwa ba. Kaga yaƙin Badr ai dama Annabi bai ce kowa sai ya je ba. Annabi ce wanda yana da dama ya zo mu tafi. Dan ba an je yaki ba ne, an je ne taron kayan Abu Sufyan. Annabi ce wanda yana da dama, yana da lokacin, yana da yawa, ya zo mu tafi, wanda yana da abin ya je abin yin sa. To sai ya zama kuma da aka je an yi yaki, wasu da ba su je Badar ba sai wannan abin yake damun su na ga an je an yaki ba a yi da su ba. Sai suka ga nan wata dama yanzu Allah ya kawo. Mun fahimta?
No.
Daga nan sai suka ga kai bai kamata a tsaya ana maganan wani a tsaya a cikin gida ba, tunda ba su je Badar ba ya kamata su je Uhud su ba da gudunmawa ma addinin Allah. Fa asharu ala nabi bil khuruj. Sai suka ce ya Rasulullah, gaskiya muna ga abin da ya kamata shine a fita kawai a je a haɗu a Badar a Uhud a gwabza a can, wanda Allah ya kwanan shi ya kare ya mutu, wanda Allah ya kwanan shi ba zai kare ba zai dawo gida. Sun tsallake magana manzala ko ba tsallake ba? Wannan shine first failure na Uhud. Mun gane? Annabi ya ce a zauna a gida, sun ce a fita. Shine first failure.
No.
Wa alahu alaihim fi zalika. Annabi ya ce in abin da yake so shine ku bari ku zauna, mu zauna a gidanmu, mu zauna a garinmu, abu abin da na faɗa. Sai suka nace wa manzon Allah, shine alahu, suka nace, suka nace, suka nace. Annabi yana ku bari, su sun sa naci sai an fita. Annabi yana cewa mu zauna su zo su a gwabza a bakin ƙofa, su suna cewa a'a mu fita. Annabi su burinsu shine da ba su je sun halarci Badar ba to su je a yi Uhudu. Mun fahimta sannan?
No.
Saka suka dinga wa manzon Allah magiya, suka nace wa annabi hatta qala qailuhum, har ma wani mai magana a cikin su harshen shi ya kwaci, ya ce ya Rasulullahi, ya ce ya annabin Allah, kunna na tamanna hadha al-yawm, kullum fa muna burin irin wannan ranar na Allah ya kawo mu da za a yi yaki, wa nad'u Allah, kuma har roƙon Allah muke Allah ya kawo mana yaki. Faqad saqahu ilaina, gashi Allah ya kawo mana yaƙin. Wa qarba al-masir, Allah ya kusanto shi kusa kusa da mu, ba ma mu muka je ma wajen ba, Allah ya kawo shi kusa. Ukhruj ila adaina, ukhruj ila adaina, ya manzo Allah ka fita mu je mu samu abokanan gaban mu. Kun ga wannan maganar? La yarawna anna jubunna anhum, ya ce ya manzo Allah saboda kar su ga cewa mun tsorata, ai ma mun je sun tsorata, sun zauna a gida sun kasa fitowa, ya manzo Allah bai kamata su ga mun tsorata ba. Kaga da ya faɗi wannan kalmar ga manzo Allah, ai bai kamata ya ga annabi haka ba. Sai zama wannan abin sai so sa manzo Allah rai. Idan kun kula da maganarsa, kamar yana nuna cewa annabi ya tsorata ne. Shi yanzu gashi ba matsoraci ba shi. Eh, aje a yaki. Shi ba matsoraci ba ne, aje a yaki. Kai ba taɓa yin bare irin annabi ba. Gwarzo ba, namiji ba, irin annabi ba taɓa yi ba. A wannan al'ummar ba, an yi an gama. First and last. An taɓa jin wani ƙara a garin Madina. Aka ji rim. Sabai suka kiɗime suka tsorata. Mai ɓuya a bayan matarsa ya ɓuya a bayan matarsa. Mai shiga bayan ƙofa ne, mai shiga ina, kowa ya tsorata.
No.
Aka tafi aka fara ɗauko makamai ne, takuba ne, barandami ne, an ɗauka yaƙi aka, an ɗauka bom ne. Akwai wani bom da suke na wani wuta haka, an ɗauka shi aka wurgo. Sai da lokacin da kowa aka gama haɗuwa, an haɗu, an haɗu, an cika, Aka ce to mu je inda abin yake. Sun ɗauki hanya suna fita bayan gari, sai ga manzo Allah yana dawowa yana cewa ku koma gida, an riga an gama, ku koma, ku koma. Shi kaɗai ya je dawo. Annabi ya ce kowa ya koma gida, an gama. Wanda suka kasa fita ɗaiɗaiku sai da suka haɗu su dubunnai za su fita, shi kaɗai ya je ya gama aikin ya dawo. Annabi kuma bai gaya musu me yi a wajen ba. Annabi ya ce ku koma gida, an riga an gama. Manzo Allah wata yana zaune a gida. Lokacin sallah asuba sai aka nemi annabi aka rasa. Sahabbai suka kiɗime suka ce shikenan an zo an ɗauki, an zo aikin kidnapping annabi. Sahabbai suka fara fita neman manzo Allah. Can da hantsi da rana, rana ta ɗan bazo haka, sai a ga annabi ya dawo shi kadai. Aka ce manzo Allah ka tayar mana hankali. Ya ce a wato na samu wasiƙa ne na gayyatar shugaban sarkin aljanu. Na samu goron gayyata ne daga sarkin aljanu. Suna gayyata na je musu muhadara, je musu lecture. Shine jiya da daddare na je na da daddare ba. Je da daddare na musu lecture. Annabi ce ku zo ma mu je nuna muku inda suka hura wuta. Annabi ya kawo su suka ga itatuwa, ga inda aka hura wuta, ga inda har manzo Allah ya ce sun tambaye ni me za su dinga ci na abinci. Na ce duk kashi da musulmai suka ci, in dai sun sunan Allah suka ci suka jefar, to Allah zai rikide shi da nama, ku kuma sai ya zama muku abinci. Suka ce ya manzo Allah, dabbobin mu fa? Yace manzo Allah ya ce duk kashin dabbobin mutane to shine abincin dabbobin ku, shi yasa aka hana ka yin tsarki da shi. Wani sahabi ne za a kawo masa goron gayyata yanzu a nan misali? Misali ma za a yi. La ilaha illallah. To wai wannan mutumin ne ake so a ce mar wai matsoraci. Shi wannan sahabin yake cewa wa ikhruj ila ahli, manzo Allah mu fita ko kar su ce mun tsorata. Wa kana fi muqaddamati haula'i almutahammisin Hamza bin Abdul Muttalib ammi Rasulillah. Daga cikin wayannan mutanen da sun riga sun fusata, sun riga sun hasala, a tahammus, shi yasa ake cewa harakatul muqawamatul islamiyya Hamas ba, kun san su ai, suna ina harakatul muqawamatul islamiyya, ɗan Hamas na a'a, asalin farko fa ba yanzu da suka ɓangare suka Syria ba. A'a, barakallahu fik. Yawwa mala san ko asalin source ɗinsu daga Filistin ya tashi.
Na'am.
Ai Hamas ɗin ma shine harakatul muqawamatul islamiyya ne, shine Hamas yanzu.
Na'am.
Sai yake cewa to wanda yake daga cikin wannan almutahammisin, wanda ya riga ya fusata, ya zaku, daga cikinsa akwai Hamza bin Abdul Muttalib ammi Rasulillah, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da mun faɗi cewa ai kaga dan uwan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhi kana qad abla ahsana bala'an fi ma'arakati Badr. Kaga a yaƙin Badar ya taka rawar gani, iya rawar gani, ya taka rawar gani sosai.
Mm.
Sannan faqad qala lin nabi Hamza, sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wallazi anzala alayka alkitab, ya ce ina rantsuwa da wanda ya saukan maka littafi, la at'amu ta'aman, ya ce wallahi ya Rasulullah ba zan ci abinci ba, in ji babbansa, ya ce ba zan ci abinci ba hatta ujaliduhum bi sayfi kharijil Madina, ya ce wallahi sai na je na haɗa takwabi na da jikinsu a wajen garin Madina. To babban annabi ne, kaga yanzu a nan girma zai yi aiki. Babban sa ya riga yayi wannan rantsuwar, ya ce ya rantse da wanda ya saukan masa littafi, ya ce na rantse da Allah. Annabi kuma ba zai sa shi kafara ba. Yace wallahi na rantse da Allah ya Muhammad, ba zan ci abinci ba har sai an fita waje an gwabza yaƙin nan. Ya riga ya rantsuwa. Wa tanazala Rasulullah an ra'ayi, daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bar ra'ayinsa. To wancan mutumin ya faɗa abin da ya faɗa, Hamza ya faɗi wannan magana. Daga nan sai ya saukar da manzala, sai ya dawo daga fahimtar ra'ayinsa. Mura'ati li haula al-mutahammisin, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula, ya nuna kulawa da daga damuwar wayannan masu hamasa, masu almutahammisin, wadda masu hamasa. Kaga su harkar masu Islamiyya Hamas asali da suke so a yi shari'a, sai suka fara yaƙe-yaƙe, suka fara yaƙi da gwamnati. Wanda ya karanta tarihi su tun da shekaru kaman sun kusan shekara 100 kuma na sun kusan 100 ba, sun ma fi 100. Suka ga yaƙi bai sa kafa daular musulunci, yaƙi ba a yi ta kashe mutane, wallahi bai sa.
Mm.
Yasa duk yaƙe-yaƙen da za ka ji ana yi da sunan a Syria da nan Najeriya namu da muke ta fama da shi, Allah ya kama da ƙarshen sa, da wanda yake faruwa a su Libya, da wanda yake faruwa irin su Syria, su Sham, da na ƙasar Iraki, da na Lebanon ko da na Afghanistan. Na Algeria suna yaƙi?
Najeriya su ai.
Akwai yaƙi Algeria? Algeria, Libya na faɗa. To duka su da suka gwada wannan hanyar suka ga ta ƙi ɓullewa, sai suka ce kamata yi mu shiga siyasa. Wallahi kamata yi mu shiga siyasa. A siyasa eh aka shiga, aka ce to yanzu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Sun jima suna yaƙi, suka ga bai kai su gaci ba, ba wani riba ce.
Na'am.
Da aka suka ce mu shiga siyasa. Shikenan sai suka tara kuɗi, suka tara mutum da ya kansila. Kuma shi mutumin sai ya zama sai da suka duba wanda yana da kishin musulunci. Da suka yi ya ci kansila, next tenuwa sai suka sake tada shi. Ya yi aiki na ƙwarai, ya ci a local government. Wallahi da haka suka fara har sai da suka yi shugaban kasa. Sai da ya zama a majalisa, a senate, parliament ɗinsu kaso 70% dukka musulmai ne wanda suke da manufar a yi shari'a musulunci. Mun gane sannan?
Na'am.
Wani abu idan ya gagara ta wata hanya sai a wani hanya. Wallahi wannan mutane sai suka ci nasara. Yanzu kaga dukka kusan ka iya cewa babu wani ɓangare da babu yan Hamas a ciki. Daga sanatoci zuwa rep ne, zuwa gwamnoni ne, zuwa waye zuwa waye, ba inda babu. Da haka sun gwada bin wannan yaƙe yaƙen suka ga babu wani nasara cikin sa. Shi yasa Albani a cikin Alhawi ya yi rubutu da yawa akan su, Makal Usaimin a cikin Alfatawa ya rubuce rubuce kan yadda al'amuran sai kasance. Malai yake cewa to abin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya haƙura da abin da shi ya zaɓa a yi saboda mura'at li masali haula. Bai kamata Annabi sallallahu alaihi wasallam akan shi shi kadai ra'ayinsa, duk da kaga yana da ra'ayin muwafiqan min Allah, ya zama mutane kowa ya kawo shawara Annabi ya ce duk ba za a ɗauki na kowa ba sai nashi. Idan aka gama yaƙin nan zuwa gaba za su yi wa manzo Allah wata fahimta cewa addininsa da Allah ya cewa wa shawuruhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah, kai shawara da sabon kan al'amura da suka shafi addini da rayuwa, idan kuka yanke hukunci ku dogara ga Allah. Za su gane cewa kamar fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addinin nan kamar nashi ne shi kadai, sai abin da ya faɗa. Su ba su da ta cewa ciki, ba wani shawara za su iya bayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya haƙura da ra'ayinsa. Yasa Annabi yake cewa alamar tashin duniya in ka ga wa ijabu kullu zira'in bi ra'ayi, manzo Allah ya ce ka haɗa kayanka ka tafi Siriya, kiyama za ta tashi. In aka zo mitin kowa ya ce in ba ɗauki nashi ba sai dai a fasa duka. Manzo Allah ya ce tashin duniya ya zo. Tashin duniya ya zo.
Na'am.
Ba yanzu me yake faruwa ba shi ba ne? Mitin na aure za a yi, mitin na masallaci za a yi, mitin na addini za a yi, kowa sai ce sai nashi za a ɗauka, in ba ɗauki nashi ba zai sake zuwa ba. Mun taɓa yin mitin da wani mutum, mitin na addini, mitin na zone na Izala.
Na'am.
Da ya ba da shawara su ɗaya ne bayar, sai aka ce ya haƙuri za a ɗauki shawarar wannan. Sai ya ce tunda ya ba da shawara ba ɗauka ba zai sake zuwa ba. Kuma har ga Allah shawarar wannan da aka ɗauka dukkan mun yi ittifaqi cewa shawarar wannan tafi, me abin laifi a ciki? Malamai suke cewa idan yau ka bayar ba ɗauka ba, wata ran ka bayar za a ɗauka. Idan kuma kana neman dacewa ne, burin ka shine a samu dacewa, ba sai lalle a bakin ka ba.
Mm.
Allah maɗaukin sarki yana iya sa dacewa a bakin wanda ya ga dama. In Allah ya ga dama ya sa a bakin mace, in Allah ya ga dama ya sa a bakin yaro, in Allah ya ga dama ya sa a bakin tsoho.
Na'am.
Sai tsoho kuna mitin. Akwai wani dattijo, wani malamin hadisi yana wajen London cikin nan, tsoho fari, na manta sunan shi. Akwai da muka je mitin, wallahi ana ta magana ya yi haka. Tun da ya haka nan da muka zauna, wallahi da aka yi awa ni ban ga ya ɗaga kai ba.
Na'am.
Ana ta magana, ana ta magana, ana ta magana, ana ta magana, ana ta duk magana da aka yi, in kai magana sai ya buɗe ido kawai ya kalle ka, sai ya rufe idonsa. Tsoho ne diyar ya kusa tsufa a jiki, dan ya dan fara tsugunnawa kaɗan.
Na'am.
In wani ma za ka yi magana sai dan buɗe ido ya kalle ka sai ya shiru. In wani ma ya magana sai ya buɗe ido ya kalle ka sai ya shiru. Sai da aka gama magana, sai da ya bari kowa ya gama magana har an yanke hukunci, sai ce zai iya yin magana. Aka ce za ka yi magana mana. Sai ce to duk abin da aka faɗa ba shi za a yi ba. Eh mana.
Da abin da aka faɗa ba za a yi shi ba. To da su faɗi me za a yi? Wallahi awa ɗayan da mu masu ƙananan shekaru muka yi magana, akwai wanda a cikin ma sun haife ni, amma wallahi da ya tashi magana guda ɗaya, wallahi sai ka zama kamar tun da aka zauna da ya faɗa da mun tashi a mitin ɗin a minti 10. Allah shi yasa abin da babba ya hango yana zaune, yaro ko ya hau dutse ba zai hango ba. Ilimi, shekaru ai wani abu ne. Shekaru ba komai ne ilimi yake aiki ba, akwai abin da shekaru ne yake aiki. In dattijo ya ce ma kar ka yi, to kar ka yi. Babba ya ce ma kar ka yi, ka tsaya kai tunani sosai ma. Akwai abin da shekaru ne yake hangowa. Wastaqarra ra'ayu ala al-khuruj min al-madina. Kawai daga ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yanke shawara cewa shikenan a fita a je a haɗa filin Uhud, a fita a bar garin Madina. Wal liqa'u fil midan safin. Annabi ya ce a je a haɗa farfajiya, a je a gwabza a can. Annabi da aka je. Kaga wannan shine first failure da na faɗa ba. Za mu zo ta failure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, za mu ji sati mai zuwa yadda manzo Allah ya raba sojoji. So su wani ɓangaren su kaza, su wani ɓangaren su kaza, su wani ɓangaren su kaza. Za mu je da su suka fara haɗuwa, yadda aka je aka kwana a filin Uhudu, yadda aka tinkari yaƙi da irin dabarun da aka yi wajen kashe wannan sabon da manzo Allah ya gani an farki da kuma kashe Sayyidina Hamza. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alaikum ya Ustaz, please enlighten us on the difference between putting as-salatu khairun minan nawm at the second nida salat instead of at the first nida in the morning. Yana tambaya ne akan wanne ya kamata a yi idan za a ce as-salatu khairun minan nawm. Shin za a faɗa as-salatu khairun minan nawm a farkon kiran sallah na farko kenan, kiran sallan tashi a yi sahur, ko za a faɗa a kiran sallah na biyu? Abinda malamai suka fi rinjayarwa, magana mafi inganci, shine ana yin as-salatu ne a kiran sallah na biyu. Dalili a nan malamai suka ce shine cewa kake as-salatu khairun minan nawm. As-salatu, a zo a yi sallah, sallah ta fi bacci alkhairi. Shi kiran sallah na biyu shine yake da alaka da tashi a yi sallan asubahi. Kiran sallah na farko annabi ya faɗi me yasa ake yin sa. Annabi ya ce li yuqiza na'imakum wa yurabbi qa'imakum. Manzo Allah ya ce wanda yake sallah qiyamul laili in yana so yayi sahur, to an gaya mar cewa lokacin sahur yayi, ya je yayi sahur. Wanda kuma yake bacci yake so ya tashi yayi sahur, annabi ya ce shi kuma ya tashi yayi sahur. Shine manufar yin kiran sallah na farko asbahi. Mun gane? Kuma malamai suka ce ana yin shi ne kafin lokacin sallah yayi. Da haka kiran sallah na biyu shine ake yi bayan alfijir na gaskiya ya fito. Kaga shine kenan yake da alaka da ita sallah. Shi yasa as-salatu khairun minan nawm, Muhammad Salih Usaimin yake cewa ya kamata a yi shi ne a kiran sallah na biyu, kuma shine magana mafi inganci da Ibn Baz ya zaba, shine magana da Fauzan da Albani da yawa daga cikin malamai suka zaba, ana yi ne a kiran sallah na biyu ba kiran sallah na farko ba, shine fi inganci. Wallahu a'lam. Tambaya ta yake cewa shed more light on doing Maghrib and Isha or Zuhr and Asr prayers together during the rain or after. People need to know more. Thank you, may Allah bless you. Tambayar ta biyu yana magana ne akan wai hada sallar azhar da la'asar da ake yi a lokacin ruwan sama ko hada magariba da isha da ake yi. Wani lokaci ana cikin ruwa, wani lokaci bayan ruwa. Wannan hadisai ne suka tabbatar da suna cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jabir yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam jama'a bainal maghribi wal isha'i. Annabi ya hada tsakanin magariba da isha ba min ghairi khawfin wala matarin, ba tare da wani abu na tsoro ba, ba tare da ruwan sama ba. Haka kawai manzo Allah ya haɗa sallar magariba da isha, ya haɗa azhar da la'asar. Kaga kenan abin da hadisin Jabir ke nuna ma shine idan ana ruwan sama me manzo Allah yake? Yana haɗawa kenan. Idan ana halin tsoro na yaƙi me manzo Allah yake? Yana haɗawa. Shi yasa ya ce mun ga wata rana ba a ma ruwan sama, annabi ya haɗa, ba a ma yaƙi, annabi ya haɗa. Mun fahimci wannan Hausar? To da wannan sai malamai suka ce kenan idan ana ruwan sama mai tsanani wadda mutane a ce su je su yi sallan azhar su dawo su yi la'asar, ruwan zai iya musu illa, zai iya cutar da su, za a iya haɗa magariba da isha, azhar da la'asar. Sannan idan aka yi ruwa bayan ɗaukewar ruwa, kamar Zurkani a cikin sharhin da yawa Iziya yake cewa idan aka samu alwahal kasir, aka samu taɓo ko ruwa ya cika hanya wadda ka tafi ka dawo zai iya damun ka ko zai iya maka illa ko zai sa wasu su faɗa ruwa ko wasu ma su gagara fitowa sallar, to ya halatta a haɗa. Kai, hadisin da na karanto yanzu ba ma sai ruwan sama ba.
Ba sai yaƙi ba sai komai ba. Idan aka ga mutanen anguwa, kamar yadda Mashawi ya faɗa cikin Akhta'ul Musallin, idan aka ga mutanen anguwa duka suna da uzurin da ya shafe shi sa ana sai aka tambayi Abdullahi dan Abbas, aka ce wai meye manzon Allah nuna a wannan hada sallar da yayi babu wasa babu komai? Sai ya ce Allah ya haraja ummatu, kada manzon Allah ya takura al'ummarsa. Haka kai aka manzon Allah ya hada magariba da isha, aka ga annabi hada azhar da asar saboda kai ya takura al'ummarsa. Yanzu a nan sai ya zama dukkan muna da uzurin da za mu yi shi kafin sallar isha, dukkan mu ya shafe mu uzurin. A wani aure za mu daura, a wani abu ne za a yi na mitin ɗin ci gaban anguwa, aka fara kuma za a yi dare sosai ba a gama ba, sai mu ce to jama'a za mu yi mitin na anguwa a ƙofar Bulama, kuma aka fara ana kawo 12 kaza ba a gama ba. Da haka saboda wannan dalilin duka abu ne ya shafe mu, za mu haɗa magariba da isha. Ya halatta, hadisin yana cikin Sahih Muslim, ya inganta. Tambaya ta biyu, wani na cewa tambaya na shine yaya tufafin da annabi ya rasu ya bari, shin idan wani ya sa wannan tufafin shi ma wuta ba za ta ci jikinsa ba ko sai wanda ya taɓa hatimin annabta? A'a, duk tufafin da ya taɓa jikin annabi, in dai ka sa wannan tufafin, kai da wutar jahannama kun yi bye bye. Wannan kun yi bye bye. Wannan shi aqida wajen shi wannan mutumin da muka magana yanzu akan shi, Abdullahi bin Ubay bin Salul, lokacin da ya rasu dan shi sahabin annabi ne kuma mai ingantaccen musulunci. Sai manzo Allah ya ga yaron hankalin shi ya tashi, sai ya manzo Allah ka zo ka babana sallah. Manzo Allah ya ce ba zai yi mai sallah ba. Aka yi aka binne shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga hankalin yaron ya tashi, ya san baban shi ya mutu munafiki. Manzo Allah sai ya zo ya ce a tono gawar. Aka tono gawar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki gawar ya daura akan nan ɗinsa. Manzo Allah kafin a zo a binne shi, manzo Allah ya ba da rigarsa ya ce ku je ku sa masa. Manzo Allah ya ce ina fatan ya dan samu sassauci. To shi yasa galibin sahabbai, idan sahabi annabi ya taɓa taɓa rigarsa ma, sai ce idan na mutu abin ne da ita, tunda manzo Allah ya taɓa na san wuta ba ta ci ba. In dai har abu ya taɓa jikin manzon Allah ya taɓa jikinka ba, kai da wutar jahannama fau fau fau, sai dai ka ji labari kawai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.